Muhawara ta kaure a Jamhuriyar Nijar sakamakon sabuwar dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2026 da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya wa hannu, musamman ma kan ƙarin harajin albashin IUTS da sauran kuɗaɗen haraji da ake cewa sun yi tsauri sosai. Dokar, wadda ta ƙayyade kasafin shekarar 2026 zuwa fiye da naira biliyan 2,000 na sefa, ta ƙara nauyin haraji kan ma'aikatan gwamnati a ƙasar. Rahoton da Wadata Rediyo da ke birnin Yamai ta fitar ya ce sabon tsarin harajin na IUTS ya kai kaso 35% ga masu manyan albashi. Alal misali, mutumin da ke karɓar sefa miliyan 1 zai rasa kusan sefa 350,000, yayin da mai sefa 300,000 zai rasa kusan sefa 75,000, kaso 25 kenan a kuɗin albashinsa. Tuni dai ƙungiyar kare haƙƙoƙin mai saye da sayarwa Rasconi ke bayyana damuwa kan sabon harajin ajiyar kuɗin da hada-hada ta yanar gizo, da ta ce sabon tsarin zai ƙara yawan amfani da kuɗaɗe a hannu, ya kuma ƙara yawan masu zamba ta yanar gizo da almundahana. Shugaban ƙungiyar Rasconi a ƙasar, Mustapha Kadi Umani, ya ce matakan ba su dace da alkawarin gwamnati na inganta jin daɗin rayuwa ga talaka mai ƙaramin ƙarfi ba. A cewarsa, yanayin da suke ciki a ƙasar baya buƙatar ƙarin nauyi da zai ƙara dagula tattalin arzikin jama'a. Ana dai sa ran ƙungiyoyin ƙwadago da sauran masu ruwa da tsaki za su shiga muhawara a 'yan kwanakin da ke tafe, yayin da ake tsoron ƙarin tashin hankali, musamman ma a babban birnin Yamai na ƙasar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.